Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Yau dai al'umma da shugabanni 'yan Najeriya suke bikin murnar cika shekaru 64 da kafuwar Najeriya tare da samun 'yancinta.
Ba za mu manta da irin su Malam Aminu Kano ba, da su Tarka, JS Tarka, da makamantansu. Su ne suka yi ta yaƙin neman Najeriya 'yanci.
Aminci tsakanin Najeriya da Turai.
Kazalika za a ji cewar yanzu wani matashi ya riga mu gidan gaskiya, to ko menene ya faru hakan ta kasance a kansa?
Jama'a, don Allah ku taho ku taimaka min, kun ga yaro ya ɗaure wuyansa.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin
Duniya Rumfar Kara.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Tarma da Radar Ilahu zan gabatar muku da shi. A yau dai ma iya cewa kowane ɗan Najeriya yana cikin murnar zagayowar samun 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka bayan da suka mamaye ƙasar tun a shekaru da dama. Yayin da kuma wasu suke cewa ina ma a ce za a iya dawo da bara bana, kuma a ce ina ma babu mutuwa babu ƙarewar wa'adin mulkin ga shugabannin da suka karɓo wa Najeriya 'yanci. Yau dai rana ce a ƙasar nan da ta cika shekaru 64 da zama mai cikakken iko bayan da aka kai ruwa rana a tsakanin wasu manyan mutane da suka sadaukar da rayuwarsu wajen sama wa al'umma 'yancin kai kafin zuwan demokuraɗiyya 'yar kwana-kwanan nan. Mai sauraro, akwai mutane bakwai da suka rabu da iyalansu, mulkinsu, dukiyoyinsu, ‘ya'yansu suka kutsa kai wajen kawo wa Najeriya 'yancin daga Turawan mulkin mallaka. To akan hakan dai abokin aiki Aliyu Wali ya yi taza da tsifa kan waɗannan shugabanni guda bakwai da suka sadaukar da rayuwarsu.
Yau taro ya ƙare. Na yi murna ƙwarai da gaske da cewa mun ci nasara. Akwai batutuwa da aka riƙa yi da yawa cewa ko abin zai yi nasara ko ba zai yi ba. Ya yi nasara, Allah ya taimake mu. Ina murna da ni aka soma kuma da ni aka ƙare. Da Najeriya ta samu 'yancin kanta. Wannan 'yanci da aka samu da ba a samu sharuɗa ba shi zai sa aminci tsakanin Najeriya da Turai. Don haka ina roƙon Allah shi saka musu kan taimako wanda suka riƙa yi mana da suna ba mu kuɗi daga cikin baitulmalin su na raya ƙasar mu. Allah shi taimake mu, shi ba mu zama lafiya, amin.
To Malam Sani Abdulrazak Darma. Na farko dai akwai Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, wanda aka haife shi a 12 ga watan Yulin 1910, ya koma ga mahaliccinsa a Janairu 15 ga 1966. An haifi Sir Ahmadu Bello Sardauna a birnin Rabah na jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Sardauna na ɗaya daga cikin jagoran Najeriya suka yi fice a duniya. Ahmadu Bello ya riƙe sarautar Sardaunan Sokoto kuma ya jagoranci jam'iyyar Northern People's Congress NPC, inda ya mamaye harkar siyasar ƙasar a jamhuriya ta ɗaya. Sir Ahmadu Bello ya yi fafutuka wajen nema wa Najeriya 'yanci, inda bayan dawowarsa daga wani balaguro da ya zuwa Birtaniya, aka naɗa shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar lardin Sokoto. Wasu daga cikin abubuwan da ake tuna da Sardauna sun haɗa da Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria wadda aka sanya mata sunansa, kuma rawar da ya taka wajen ci gaban arewacin ƙasar nan.
Ahmadu Bello.
Na biyunsu shine Chief Anthony Eno, yana daga cikin fitattun 'yan gwagwarmayar ƙin jinin mulkin mallaka kuma mai rajin kafa demokuraɗiyya. Mr. Enoho ya zama editan jaridar Southern Nigerian Defender ta Nnamdi Azikiwe, inda ya zama editan jarida mafi ƙarancin shekaru a Najeriya. Enoha mutum ne na farko da ya fara miƙa buƙatar neman 'yancin kan Najeriya a 1953, hakan ne sa aka yi masa laƙabi da Uban Najeriya. Chief Enoho masani ne kuma ya yi ta fafutuka kan Najeriya har lokacin da ya mutu a shekarar 2010. Na uku shine Herbert Macaulay. Sunansa Olayinka Herbert Samuel Heelas Badmus, ya kasance ɗan kishin ƙasa, ɗan siyasa, injiniya, mai ilimin tsara gine-gine, kuma ɗan jarida ne kuma mawaƙi. 'Yan Najeriya da dama na bayyana shi da jagoran masu kishin ƙasar.
Ya yi suna wajen hamayya da mulkin Turawan mulkin mallaka. A shekarar 1919 ya tsaya wa masu sarauta a London waɗanda aka ƙwace wa gonaki, inda ya tilasta wa gwamnatin Turawan mallaka da ta biya sarakunan diyya. Hakan ne ya fusata Majalisar Birtaniya ta British Council, inda har ta kai ga ta ɗaure shi sau biyu. Macaulay ya shahara inda a ranar 24 ga watan Yulin 1923 ya kafa jam'iyyar siyasa ta farko a Najeriya, wato Nigerian National Democratic Party, wato NNDP. Sai na hudunsu, Chief Obafemi Awolowo, ɗan kishin ƙasa ne kuma dattijo wanda ya taka muhimmiyar rawa a gwagwarmayar neman 'yancin kan Najeriya. Shine firemiyan yankin kudu maso yammacin Najeriya na farko, sannan ya yi kwamishinan kuɗi a gwamnatin tarayya. Chief Obafemi ya zama mataimakin shugaban ƙasa na majalisar zartarwa a lokacin yaƙin basasa. Awolowo ya jagoranci masu hamayya na jam'iyyar Action Group a majalisar dokokin tarayya, duk da cewa bai ci takarar shugabancin Najeriya a jamhuriya ta biyu ba. Chief Awolowo ya kasance ɗan takara na biyu mai yawan ƙuri'a bayan Alhaji Shehu Shagari. Na biyar ɗinsu, Funmilayo Ransome Kuti, ta kasance mace ɗaya tilo a jerin sunayen 'yan gwagwarmayar neman 'yancin kan Najeriya. Funmilayo ta kasance malamar makaranta, 'yar siyasa, mai fafutukar kare 'yancin mata, sannan kuma mai riƙe da sarautar gargajiya. Ita ce mahaifiya ga shahararren mawaƙin nan na Najeriya, wato Femi Kuti. Funmilayo mace ce ta farko da ta fara tuƙa mota a Najeriya. An zaɓe ta a majalisar sarakunan gargajiya, inda ta kasance wata wakiliya ta al'ummar Yarbawa. Fafutukar da ta jawo wa 'ya'yanta baƙin jini, musamman lokacin gwamnatin sojoji. Na shida, Nnamdi Azikiwe. Benjamin Nnamdi Azikiwe shine cikakken sunansa, kuma ya jagoranci 'yan gwagwarmaya masu kishin ƙasa na zamani. Nnamdi, wanda aka yi wa laƙabi da mai kishin ƙasa, ya riƙe editan jaridar African Morning Post. Shine mutum na farko ɗan Najeriya da sunansa ya shiga majalisar tuntuɓa ta Amurka. Bayan ayyana Najeriya a matsayin jamhuriya, Dr. Nnamdi Azikiwe ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya haɗa kan ƙasar nan. Dr. Zik ya zamo shugaban Najeriya na farko. Sai na bakwai, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, Prime Minister Najeriya na farko a lokacin da ƙasar nan ta sami 'yancin kai 1960. An zaɓi Sir Abubakar Tafawa Balewa a matsayin ɗan majalisar dokokin lardin Arewa 1946, sannan ya je majalisar dokoki ta tarayya 1947. Tafawa Balewa ya zamo ɗan majalisa mai rajin kare arewacin Najeriya. Alhaji Abubakar Tafawa Balewa tare da Sardaunan Sokoto sun kafa jam'iyyar Northern People Congress, wato NPC. Waɗannan na ɗaya daga cikin fitattun mutane guda bakwai a Najeriya. Darma, gare ka.
To da yake an ce Najeriya tana da mutunci a idanun duniya, 'ya'yan cikinta ma suna da mutunci kima a duniya, amma kuma akwai maganganu sosai da suke da nuni da cewa akwai lam'a. Cikin wata hira da aka yi da marigayi Dr. Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano, ya bayyana wasu abubuwa sosai da yake ganin an samu a batun samun 'yancin kai, kuma ya yi bayani ga shugabanni da al'umma da za su ji domin su gano a ina ake samun matsalar ƙasar nan. Bari mu bi abubuwan dalla-dalla. Allah ya sa shugaban ƙasa Malam Ahmadu Bola Tinubu yana jina, kai har ma da gwamnan jihar Kano da duk wani shugaba da Allah ya bashi amanar al'umma ya murɗo wannan tasha tamu domin ya ji waɗannan batutuwa da marigayi ɗan masanin Kano ya shaida. Ga ɗan masanin dai da bakinsa.
Wannan mulkin kai, mun san manyanmu da suka yi ƙoƙari suka yi yaƙin mulkin kan, suka samu mulkin kan, suka kuma dasa harshashin Najeriya bayan mulkin kan. Ba za mu manta da dattijai irin su Dr. Azikiwe ba, ko su Chief Awolowo, ko su Sardauna, ko su Tafawa Balewa dattijo. Ba za mu manta da irin su Malam Aminu Kano ba, da su Tarka, JS Tarka, da makamantansu. Su ne suka yi ta yaƙin neman Najeriya 'yanci, kuma da aka samu 'yancin su ne suka yi ta ƙoƙari suka kafa ta akan harshashi mai ƙarfi. Amma fa wayannan mutane jam'iyyoyinsu daban-daban, addininsu daban-daban, kabilarsu daban-daban. Amma duk da bambancin addinin nan nasu da kabilarsu da siyasarsu, saboda ƙaunar Najeriya suka dinga haɗa kai da juna, suka dinga ba da gudunmowa. Su a wurinsu a wannan lokacin ba kansu suke duba ba, Najeriya suke duba. A wayannan dattijan ko me ya sa iya sadaukarwa nasu don Najeriya.
Bambancin addini, bambancin kabila bai hana su haɗa kai da juna ba don su bauta wa Najeriya. To a wannan lokacin fa, bayan an samu mulkin kai da irin wannan abun, ai Najeriya ta samu martaba. Amma ka tuna fa, ba ce aka yi ba a samu rikice-rikice ba.
To ko me ya faru a shekara ta 1952 a lokacin da aka kawo 'yancin kai?
A 1952, lokacin da aka kawo batun mulkin kai a majalisar Iko, da 'yan uwanmu a kudu suka ce a samu mulkin kai a wannan lokacin, a yanzu mutanenmu suka ce a idan dai lokaci ya yi. Abin bai musu daɗi ba su 'yan uwanmu na kudu, har aka samu rikici, wanda rikicin ne har da ya kawo tashin hankali nan da aka yi na Kano. Amma suka manta da wannan abin, suka zo suka haɗa kansu, aka so tattaunawa yadda za a samu mulkin kan. An zo a wajen 1957 wajen ƙidaya, aka samu mummunan tashin hankali a cikin majalisa, ƙasar kamar za ta wargaje. Muka tsallake rijiya da baya da yardar Ubangiji. An zo zaɓe da aka yi na independent na 1959, jam'iyyun kudu guda biyu suka ce za su haɗe. Sai aka idan suka haɗe an bar na arewa kenan, wannan zai kawo warewar ƙasar. Wasu mutanen arziki suka shiga, suka kai suka kawo, muka tsallake rijiya da baya. An zo an yi zaɓe na 1964, wanda wasu manyan jam'iyyoyi suka ƙi shiga zaɓen, wasu kuma suka yi, suka ce sun ci. Ƙasar ta kama hanyar rabuwa. Dattijan arziki suka shiga, aka shiga aka fita, nan ma muka tsallake.
Ko yaya Najeriya ta kasance bayan an yi ku a watan Yuli?
Bayan da aka yi ku, an zo an mai da martani a watan Jula, har wannan je aka kai ga yaƙin na basasa a ƙasar nan. Ba wanda ya yi zaton Najeriya za ta koma ta zauna da gindinta, amma muka zauna da gindinmu, muka koma gidan jiya, har yanzu gashi muna tare. Saboda haka, ko da yake yanzu abubuwa sun taɓarɓare, ina da kyakkyawan zato cikin ikon Ubangiji za mu tsallake duk abe da suke muke gani marasa daɗi. Abe da suke gaskiya ba daɗi. Ba haka Najeriya take ba a da. Da Najeriya da akwai mutunci, akwai kamanta gaskiya, akwai girmama juna, akwai duba haƙƙin talakawa daidai gwargwado, babu rub da ciki akan dukiyar mutane, akwai mutunci. Duk waɗannan akwai su. A lokacin shugabannin Najeriya ko kuma mutanen Najeriya, inda duk suka je ana sha'awarsu, ana ƙaunarsu, a wasu fannin ana tsoronsu, ana shakkarsu saboda mutuncinsu, mutuncin shugabanninsu. Ka san ita sallah daga liman take ɓaci, saboda su shugabannin Najeriya suna da mutunci, suna da kirki, kowa da kowa ma sai bi layi. Shugabanni ne na kasuwanci, shugabanni ne na addini, shugabanni ne na ma'aikatu, shugabanni ne kai kai hatta da shugabanni na 'yan makaranta ma akwai mutunci.
To shin yadda aka samu 'yanci a Najeriya haka take? Al'umma suna gamsuwa kuma tana kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashe? Ga abin da marigayi ɗan masani yake cewa.
Yanzu abubuwa sun rikice. Abin da suke faruwa yanzu a Najeriya ba haka suke ba da farko. A jamhuriya ta farko, wayannan dattijai sun yi mafarkin ba da dadewa ba yadda aka faro ɗin nan bayan independent, Najeriya cikin 'yan shekaru kaɗan, 15, 20, za su dace kunnen doki da kowace babbar ƙasa a duniya. A wannan ma lokacin cewa ake ƙasashe guda uku masu tasowa, India, Brazil da Najeriya, za su kunnen doki da kowace ƙasa a duniya cikin shekara 20. Yau ga India ta kai gaci, yau ga Brazil ta kai tseko. India na ta zama nukiliya ma. India tana yin jiragen ruwa, jiragen sama, motoci, makamai iri-iri. India ga su yau duk duniya babu masu yin likitoci irin su. Wajen kwamfuta ɗin nan suna gaba. India in yau in banda China ba ƙasar da ta tattalin arzikinta yake tafiya da sauri kamar India, su ne na biyu a duniya. Ba irin wahalar rikice-rikicen da suke India sun rubanya na Najeriya 100, amma shugabanci na gari ya sa suka tsallake. Brazil ma a yi lokaci ɗaya muka kafa yin shekara ɗaya muka kafa wurin yin makamai da su. Yau ga su suna jirgin ruwa, suna jirgin sama, suna yin makamai. Kuma sha'anin noma, duk duniya ba wanda ya fi su tsarin noma, amma muku muna nan barka ina kai noma gidan jiya. Amma duk da wannan abin, ina da kyakkyawan zato in Allah yarda za mu tsallake kamar yadda muka tsallake wa'yancan rikice-rikice da muka shiga daga baya. In Allah yarda za mu tsallake wannan rikicin da muke ciki.
To ko yaya martabar manyan ƙasar nan da ganin girman juna da yadda za a ce san barka hallaya teken rufi, ɗan Najeriya su ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali da lislama?
Babu shakka yanzu abubuwa sun taɓarɓare, babu ganin girman juna, babu kula da haƙƙin jama'a, Babu riƙe amana, babu adalci yadda ya kamata, duk wannan. Amma insha Allah za mu tsallake, amma in muka samu shugabanni na gari, domin sallah daga liman take ɓaci. Samu shugabanni na gari suka nuna hanya, to in Allah da za mu tsallake. Ba da banza ba Allah ya haɗa Najeriya wuri ɗaya, kabila daban-daban, addini daban-daban, harshe daban-daban, kai yanayin ƙasa ma daban-daban. Ubangiji subhanahu ta'ala inda ya ga dama sai ya yi mu duk iri ɗaya, amma cikin ikonsa ya yi mu daban-daban. Kuma a cikin ma'ayar Qur'ani yake cewa ya yi mu daban-daban dan mu fahimci juna, ba dan mu rikici da juna ba. Najeriya ɗin nan ni a fahimta ta, Allah ya haɗa mu wuri ɗaya don wani abu da Allah subhanahu ta'ala yake so mu yi a duniya da Afirka kuma musamman. Mu jagorancin Afirka, mu jagorancin baƙar fata a duniya. Ba za mu yi wannan jagorancin ba in a gida ba mu haɗa kanmu ba, mun ga girman juna.
To da yake Allah ya yi wa Najeriya albarka da komai na jin daɗi da walwala da arziki da Allah ya bamu. Najeriya ita ce ƙasa ta shida a yawan mutane a duniya. Najeriya ita ce ta ɗaya Afirka a tattalin arziki, amma 'ya'yanta suna cikin kuka, in ji Dr. Yusuf Maitama Sule, bawan Allah mai hangen nesa.
Kuma Najeriya da kake gani nan ƙasa ce mai arziki, arzikinta ba zai tabbata ba sai mun haɗa kanmu. Ai ba mai ba ne kaɗai muke da shi a nan arewa, muna da dema, muna da gwal, muna da farar wuta, muna da siminti, muna da kuza, ga kuma ƙasar noma. Babu abin da ba mu da shi Allah ya mana, amma muna buƙatar haɗin kai da fahimtar juna da tsoron Allah. Amma abin da za mu tabbatar da shi shine adalci. Shi mulki yana tabbata da adalci ko da da kafirci, amma ba tabbata da zalunci ko da da musulunci. Adalci shi ke kawo zaman lafiya, zaman lafiya shi ke kawo ci gaba, ci gaba shi ke sa mutane samu abin yi. In mutane suna da abin yi ba sa tunanin fitina. Mara aikin yi ai abokin hirarsa shaidan. To kana da abin yi, to in aka samu shugabanni na gari waɗanda masu son ƙasar ba masu son kansu ba, masu tausaya wa talakawa, masu yin adalci, ba azzalumai ba, ba muturafai ba, ba fasikai ba, to in Allah ya yarda za mu tsallake, kai za mu tsallake cikin ikon Ubangiji, domin komai yake da farko yana da ƙarshe. Allah ne ba shi da farko, ba shi da ƙarshe.
Da gaske yana ki ishin ki Najeriya. Ali a waje na a kin fi Burtaniya. Kin fi birnin Riyar na can Saudiya. Kin fi birnin Amurka ko Siriya. Ayya. Kin wuce Germany da Italiya.
Allah sarki ƙasar mu ta gado. To amma dai bari na ɗan tsahirta a nan da yake akwai bayanai kala-kala na halin da ƙasar nan ta shiga da ake ganin masu mulki na wannan zamani su farka su dawo da Najeriya cikin hayyacinta. Na san dai mai sauraro zai ce, wai ina jawabin shugaban ƙasa Malam Ahmadu Bola Tinubu, shin me ya ce a wannan rana, wa me aka samu na canji a cikin jawabin nasa? Da fari dai shugaban ƙasa Malam Ahmad Bola Tinubu ya fara da yin addu'a.
Fellow Nigerians, as I address you today, I am deeply aware of the struggles many of you face.
Ya yi wa ƙasa da al'ummar ta fatan alkhairi, amma jawabin nasa suna da tsayi sosai. Bari na ɗauki guda uku kacal a cikin jawabansa dai. Shugaban ƙasa ya ce 'yan Najeriya ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, za ku dara insha Allahu a nan gaba ba da jimawa ba. Shugaban ƙasa ya ce gwamnatinsa ta yi namijin ƙoƙari sosai wajen yaƙi da 'yan ta'adda, musamman wajen samar da zaman lafiya a yankin Arewa.
I am happy to announce to you, my compatriots, that our administration is winning the war on terror and banditry. Our target is to eliminate all threats of Boko Haram, banditry, kidnapping for ransom, and the scourge of all forms of violent extremism.
Shugaban ƙasa Malam Ahmad Bola Tinubu ya ce abin da ya faru a Maiduguri yana addu'ar Allah ya kare faruwar haka nan gaba, su ma su yi haƙuri, komai mai wucewa ne.
Our government has been responding to the recent natural disasters, particularly the flooding in the part of the country. After Vice President Kashim Shettima visited Maiduguri, I also visited to assure our people that this federal government will always stand with our people in their times of trouble. At the last meeting of the Federal Executive Council, we approved a disaster relief fund to mobilize private and public sector funds to help us respond faster to emergencies.
Ban yi zaton batiya ta dawa za ta yi tsadar da ke gare ta. Ban yi zaton batiya ta gero za ta fi ₦1000 da rata. Ban yi zaton ba buhun shinkafa za ya fusatar da mai wadata. Damuna ta kuka 30,000, ashe akwai ran da za ta zarta. Yanzu talaka ƙyasfi ya zama gyambo, 60,000 muke sayanta. Ban yi zaton matsalar tsaro za ta sa talaka gudu makwabta.
Kaɗan kenan daga cikin jawabin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Malam Ahmad Bola Tinubu, da ya yi wa 'yan ƙasa Najeriya na bikin murnar zagayowar samun 'yancin kai daga Turawa, wanda yau ake cika shekaru 64 da 'yan Najeriya suke walwala. To ko me al'umma za su ce dangane da wannan rana?
Ni dai a gani na gaskiya Najeriya bata samu yancin kai ba, har yanzu muna kan mulkin mallaka saboda shugabanninmu har yanzu Turawa ne suke juya su.
Mulkin mallaka ma ta ma fi mana ma da wannan yanayin da muke ciki.
Ana tunƙaho cewa an samu 'yanci, amma ɗan Najeriya ɗan ƙasa bai iya cin abinci sau uku a rana. To wanne murna za mu yi na samun 'yanci?
To mu dai ma iya cewa Allah ya ji mu khairan, Allah ya ba wa shugabanni ikon dawo da martabar Najeriya a fatattaki yunwa da cin hanci da rashawa da kassara kasuwanci da ake zargin ana yi a ƙasar baki ɗaya. Allah ya ba mu martaba a ko'ina, musamman mu 'yan Najeriya. Masu sauraro, kada dai a shafa, shirin Duniya Rumfar Kara ke sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku kan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara ta tumbatsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu, kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya? Albishirinku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabatun Bingiwa ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci, kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke filot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
To barkanmu da dawowa. To a nan kuma wani ƙaramin yaro ne ya riga mu gidan gaskiya a can unguwar Hotoro da aka yi wa lakabi da Bypass a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Yaron mai suna Ishak Abdulmumin, ɗan asalin jihar Jigawa, mai kimanin shekaru 13 a duniya, ya rasa ransa ne ɗungurungum bayan da ake zargin ya rataye kansa. Wa iyaz billah.
Abin da ya faru, na bar gida misalin ƙarfe 2, na bar yara na guda uku da ƙanina guda ɗaya. Kafin in fita na ce yaro na babban ya tafi makaranta, sakamakon ita ƙaramar tana zazzaɓi. Sai na ce da ita yar mai zazzaɓi da ƙanina da ɗan ƙaramin yaro na ɗan shekara 3, na ce su zauna a gida zan je. Bayan na tafi kasuwa kuma na dawo, na zo Na jira na sauke, ana sauke min kaya a Nafe. Na kira shi yaron da na ji ba bai amsa ba, shine na sanyo ƙafata.
Wasu daga cikin maƙotan da lamarin ya faru a kan idanuwansu sun shaidawa Maryam Shafi'u Sabar cewa.
Ba zan ce wannan ba, amma dai na san yaron ya taɓa zuwa nan, kuma irin wannan kes ɗin ne yasa har ya tafi gida, wanda ni da shi duka ma a lokacin mun fuskanci ɓacin rai.
Jama'a, don Allah ku taho ku taimaka min, kun ga yaro ya ɗaure wuyansa. To sai jama'a suka to, har wani ya kama ma aka kunce wannan abin da ya ɗaure wuyansa.
To Allah ya kare faruwar haka a nan gaba, kuma Hausawa sun ce kowa rai yayi wa daɗi aka ce ba kamar mai shi ba.
Duniya rumfar kara.
Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. A madadin kafatanin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku, musamman Ali Wali, Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma na gabatar nake cewa Allah ya ji mu khairan na barko kalau, sai kun sake jina.